Kamar yadda muka zauna muka yi addu'a, muka dinka saukar Kur'ani akan Muhammadu Buhari ya samu lafiya. Idan Muhammadu Buhari ya mutu a wancan lokacin, Arewa ta koma baya. Idan Muhammadu Buhari ya samu lafiya, Arewa za ta ƙaru da ci gaba da walwala. To yau magana ta dan Allah, idan muka duba Muhammadu Buhari ya miƙe, amma talakawan Najeriya ya hallaka su, ya kashe su.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai.
Wato wannan tsarin da muke ciki a Najeriya tsari ne wanda duk wani talakan da yake a Najeriya, musamman ma mu 'yan siyasa, wallahi tallahi an riga an karya ƙashin bayan siyasa a Najeriya. Yau a Najeriya ina jin ba jam'iyyar ta samu gata irin jam'iyyar APC. Na ɗaya, jam'iyyar APC ba ta da kuɗi. Talaka ne wanda yake sai da rake, yake faskare, talaka ne wanda yake dako ya dinka tura mata kuɗi don ta samu kuɗin da za ta ci zaɓe. Yau a Najeriya idan ka duba Muhammadu Buhari, shi ne mutumin fa da in ka duba fa muna cikin jam'iyyar PDP a baya, ya zo ya samu ana sai da litar mai naira 85, ya ce in talaka ya sai litar mai naira 50 ya siye ta da tsada. Muhammadu Buhari ne ya zo ya samu jihar Najeriya ana sai da shinkafa samfera naira 160, 170 kwano. Daga zamansa shugaban ƙasa ba a samu wata 4 ba sai da samfera shinkafa 'yar Hausa ta koma naira 600, 700. Buhun shinkafa 'yar gwamnati ana siyan sa naira 6,700, 6,800. La ilahi, mai girma Muhammadu Buhari, a Najeriya nan fa ina jin akwai lokacin da muka ganka kana kuka akan talaka yana cikin hukuma. Amma yau Najeriya ta zama kamar ba Najeriyan mu ba. Ka dubi Najeriyan nan fa yau, abinda bamu taba gani ba, abinda bamu san ana yi yau a Najeriya shi ake yi. Wa ya taba tunanin yau a Najeriya kidnapping da ake yi? Yau a Najeriya yan fashin dajin nan, wa ya taba tunani a Najeriya za a yi? Sai muka dinka tunani ma mu da muka san fina-finai a baya na India wanda ake zuwa a ci ganiman mutane, a ci ganiman dukiyar mutane. To yau wallahi wancu da suke fina-finan ma ashe ba abin ne ya faru a ƙasar su ba, a ƙasar mu zai faru. Domin yau in ka duba ɗan Najeriya, ba wani mutumin da zaka tare shi ka ƙara masa ruwa akan leda, leda 10, leda 20 ko jini leda 10, leda 20 bai shiga jikinsa ba. Mai girma Muhammadu Buhari, ka duba Allah, ka duba Allah. Idan kana cewa kana yin wannan dan 'yan siyasa, kana ce kana yin wannan dan 'yan fashin daji, billahi azim ba abin da ya shafe su. Wata rana na hau Facebook ina kallo lokacin da aka ce za a yi wannan canjin kuɗin, muna kallon 'yan fashin dajin nan suka haɗa wuta, suka dinga ɗaukan kuɗin Najeriya suna zubawa a cikin wutar. Waya suke kirari, suke cewa duk wanda suka kama ma nan gaba da dala za a karɓi kuɗin fansansa. Da girma Muhammadu Buhari, idan 'yan siyasa kake ganin kayi wannan canjin kuɗin saboda su, billahi azim suna da daloli. Bayan haka yanzu bankunan nan, duk wani manajan banki da ka sani wallahi yaran waɗannan gwamnonin ne. Domin yau kuɗi ya wa talaka wahala, musamman 200, 400 a wajen talaka yana wahala. Amma wallahi akwai gwamnan da yana da naira biliyan 1 sababbin kuɗi a hannunsa. Kuma wannan zaɓe da za a yi shi, Muhammadu mai girma Muhammadu Buhari, ka tuna fa da cewar akwai gwamnoni da wallahi shekara 2, shekara 3 sun tanadi kuɗin zaɓen su. To mai girma Muhammadu Buhari, ka tausaya talakan Najeriya, ka dubi talakan Najeriya. Idan fa ka ɗauko tarihi a yanda ka fasarta a rayuwarka kai da kanka, ka ce talaka ne kai, ka taso cikin talakawa. To amma Muhammadu Buhari, yau talakan Najeriya ya shiga cikin hukumar da a duk duniya ba talakan da ya shiga cikinta. Kuma yau in ka duba mai girma Muhammadu Buhari, wallahi mu sai mu ce gwara lokacin corona ma akan wannan lokacin. Domin lokacin corona ana taimakon abinci, lokacin corona ana ganin kuɗi suna yawo, lokacin corona akwai sabis, lokacin corona zaka je inda baka da shi zaka ga an dafa ana bayarwa sadaka. Amma a wannan lokacin wanda yake da shi ɗin ma ba shi da shi, wanda zai bayar yana so ya taimaka babu. Mai girma Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah. Wannan mulkin fa ka tuna ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka akan sa. Yanzu wallahi idan ka je asibitattuka, mutanen da suke zuwa akan hawan jini Ko kuma ka ji an ce mutum ana kai shi asibiti ya mutu, wallahi akan wannan ne, saboda ba shi da shi, ba shi da inda zai je a bashi, wanda zai bashi ma ba shi da shi. Mai girma Muhammadu Buhari, kar ka dubi kanka, kar ka dubi waɗannan 'yan siyasan, su da matansu da 'ya'yansu gaba ɗaya suna cikin walwala, suna cikin wadata. Akwai wanda yanzu in ta raya masa ma an ya ga dama Najeriya zai bari ya ɗebe 'ya'yansa da matarsa tafi Dubai, sai bayan wannan masifar ta ƙare. Talakan nan dai shine yau ka dubi mutane fa, tun daga Dawanau mutum zai taho har kasuwar Sabon Gari a ƙafa. Za ka dubi mutum tun daga kasuwar 'Yan Kaba zai taho kasuwar Sabon Gari. Za ka dubi mutum tun daga Na'iba zai zo kasuwar Sabon Gari a ƙafa, saboda in ya hau a Daidaita Sahu babu cash, dan a Daidaita Sahu ba shi da POS, ina zai samu kuɗin da zai yi walwala da buƙata ta yau da gobe? Da girma Muhammadu Buhari, ka duba Allah, ka duba Allah, ka karɓi mulkin nan da bisa kyakkyawan niyya, amma waɗanda suke baka shawara akan wannan azabtarwar da ake wa talaka, na rantse maka da girman Allah, ranar gobe kiyama ba za su karɓe ka a gurin Allah ba, domin lokaci ya riga ya yi. Jam'iyyar nan ta APC ta mu ce, da mu aka yi wahala aka kafa ta, da mu aka zo aka gaya wa talakawa a zaɓi APC, a zaɓi Muhammadu Buhari. To yau an zaɓi talakawa, talakawa sun zaɓe ka. Yau talakawa Allah ya isa suke mana mu 'yan siyasa muna ta istighfari akan mun zaɓe ka ne bisa kyakkyawan niyya. Kuma ya kamata mai girma gwamna na jihar Kano, abubuwan da ake faɗa wa Buhari ba shine a ala ba, kamar yadda muka zauna muka yi addu'a, muka dinka saukar Qur'ani akan Muhammadu Buhari ya samu lafiya. Idan Muhammadu Buhari ya mutu a wancan lokacin, Arewa ta koma baya. Idan Muhammadu Buhari ya samu lafiya, Arewa za ta ƙaru da ci gaba da walwala. To yau magana ta dan Allah, idan muka duba Muhammadu Buhari ya miƙe, amma talakawan Najeriya ya hallaka su, ya kashe su. Kuma mai girma Muhammadu Buhari, wannan lokaci ne na dama taka, idan kai amfani da ita, wallahi in ka dawo Arewa ka zauna, billahi azim darajar ka za ta karu da mutuncinka. Idan kuma aka samu sabanin haka, to ɗaurin aure ko wajen wata jana'ida ko wani guri, wallahi in ka zo Muhammadu Buhari ba za ka ga kowa a bayanka ba. Wannan shine adalci.